Mu marja'iyyar da muke bi, wanda mu'assasar Rasul Azam tana ƙarƙashin jagorancin wakilinsa ne, Samahatul Allama Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Nur Das, hafizahullah wa ra'a wa dammara Allah a'da'a. Kuka ga tana sajjala wannan nasarar da hikima, da duk lokacin da aka kai shi an ci kwata da irin kyakkyawan jagorancin wannan bawa Allah wali sahibu zaman yake kawar da shi an ci har ya kai wannan marhala din. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yau gashi an ci yana tafiya cikin ruwan sanyi ba dauba, albarkacin irin wannan kiyada din hakima malam. To kalli jagoranci na hikima na Sayyid Alqaid. Wasu wawai sun kasa ganewa, ana ta kashe musulmi, ya ƙi yin komai, ya ƙi waye, yana jiran lokaci da dalili da hujja. Yau duk duniya suna tare da Iran sakamakon an tabbatar da cewa ba ita ta yi ta'addanci ba. Iran bata nuna tana da ƙarfi ba, da haka bari ta laƙume Isra'ila. Ta san Isra'ila mu'tada ce, kuma Allah ya riga ya yi bushara cewa sai ta yi, cewa idan kun yi wa in uttun udna. Suna karanta Alkurani, sun san tafsirin si, sun san komai, sun tabbatar da cewa ɗabi'ar Isra'ila itida'i ne da ta'addanci, na haka ba za ta daina ba. Da aka bi su a hankali, gashi yau abubuwan da suka datsa a cikin gida a Iran na tarin munafukai, kamfanoni fa suke da shi na kera makamai da jirage na yaƙi marasa matuƙa. Yaran Yahudawan Isra'ila ta haɗin kai da wasu bargurbin Iraniyawa da Yahudawa haifaffun Iran da kuma 'yan Indiya, yau ana nan ana murƙushe su. Mummunan tanajin da suka yi, saboda lokacin da aka yi wa Iran lugude na farko, aka gwada Iran, aka ga an yi wannan air defense din na Iran ya hana makamai shigowa kusan ƙasa 40 aka yi taruwa, Iran ta ƙyale, sai ta yi amfani da wannan daman kawai ta yi ramuwa ɗaya, ta ce wannan wa'adin sadiq sani ne, amma tana bi kullum Iran tana ajiye cin bashi. Saboda me? Saboda ta zama tana da haƙƙin turkaran Isra'ila da shiga ƙadiyyan Falastinu. Masana sun san abin da yake yi kenan, amma ta san Iran. Don haka sai suka shirya, sun yi tsammanin air defense ɗin da Iran take tinkawo da shi wannan ne. Suka shirya mummunan ƙudiri malam, suka tanaji munafukansu, suka gano inda manya-manyan dakaran sojoji, kwamandojin Iran suke, aka je gida-gida aka kakkashe su. Aka tinkari air defense na Iran aka rusa shi cikin awa 3. Sai Dilkari ya ce a canza. To yanzu ma akwai wasu air defense ɗin da suka fi wannan ƙarfi. Duk abin da suka fito da shi suna da mufaja'at. Na gaya muku wayannan makaman na shekara 20 baya ne ko? To in aka fara fito da sababbi yaya? Ana jira in yaƙin duniya na ukun ya kan kama ne, saboda za a yi shi fa. Kuma wallahi nasara a musulunci ne zai nasara a lokacin, kafirci ne zai ƙarshe. Kun yi tsammanin matuƙar muna raye wani ɗan iska, wani kwamun kafircin shi sojojin Najeriya, an isa shugaba daga Najeriya ce zai tura sojojin su ta Isra'ila yaƙi?